Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Muna jajanta 'yan uwan musulmi da suke wannan gari na Gombe, wanda wannan harkan zanga-zanga da ya shafi dukiyarsu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mayar musu da mafi alkhairi. Kuma Allah ya tsayar mana da wannan abun haka. Da dukkan sauran state a Najeriya da wannan zanga-zanga ya samu 'yan uwa ta hanyar jin ciwo, ta hanyar ɓarnata musu dukiya, ta hanyar kashe-kashe da aka yi ta yi, wanda aka kashe su a wannan hanya, Allah ya sa sun huta. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu da wannan abin bai shafe mu ba, Allah ya kare mu, kuma Allah ya kawo mana ɗauki. A kasan ana cikin wani yanayi, mutane idan ba su yi nesa da zuciya ba, kuma wata gaskiya guda ɗaya sai ga an sake cakalan Allah. An gane ko? Bari in gaya muku da muke cakalan Allah muna cikin zanga-zangar nan. Na farko, da Allah idan an shiga jarrabawa, zuwa ga wa ake komawa? Kowa zuwa ga waye? Idza asabatuhum musibatun qalu
إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Amma no, in ba manta ba, za ga a ƙasar nan aya ta ɗaga tutar Rasha. Haka ne? Akan wai shugaban ƙasar Rasha ya kawo mana ɗauki. Wa ya kamata mu roƙa ya kawo mana ɗauki? Kaga matsalar mu kenan lokaci. An gane matsalar? Hakan zai iya tunzura Allah. Again kuma. Da wannan abun ya faru, ba tutar wata ƙasa za mu ɗaga ba. Hannayenmu za mu ɗaga, su ne tutocinmu ko? Sai mu ce Allah ya kawo mana me? Wallahi in duk duniya za ta kawo Najeriya ɗauki, muddin Allah bai kawo mata ɗauki ba, ba inda za a je. To amma ba ma ganewa. Yanzu wannan magana da ne, wani ya ji haushi. Wai saboda an ce Allah za a nemi ɗaukinsa ko? Ba Putin ba. Shi kansa Putin ma yana neman ɗaukin waye ne? Allah yake neman ɗaukin shi. To amma masu wannan abun fa an tunzura su ne su ma suke haka. An tunzura su ne ƙwarai kuwa. That is why suke neman ɗauki daga wajen waye? Daga wajen wani Allah, kuma wani Allah ma ba musulmi ba. Haka ne? Da ma ƙasar Saudiya aka juya aka je ta kawo ɗauki Najeriya, da yanzu ta kawo. Ku gwada ɗaga tutar su ku gani, da za su kawo. Amma shi kansa Putin ɗin ko zai kawo ɗauki Najeriya, da wata manufa zai kawo wallahi. Zai kawo da manufar ya zo ya ɗibi dukiyar ƙasar ne. Mutane ba za su gane ba. Kar mu manta, ba za mu taɓa kaucewa daga aya da hadisi ba. Shi fa arne Allah ya riga da ya gaya maka la yarqubuna fi mu'minin illan wala
لا يرقبون في مؤمن لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة.
illan wala zimma. Yurdunakum
يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم الفاسقون.
Ba mu yarda da wannan aya ba ne? Na'am? Allah ya ce su kafirai la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Ba za su raga muku ba komin kankanta suka samu dama a kanku, in ji Allah, ba za su raba muku ba, za su raga muku ba. Yanzu muna kiran Putin ya zai samu dama a kanmu kenan. La yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Kuma walan tarda anka al-yahud wala nasara.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تهتدوا.
Hatta tattabi'a millatahum.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
To gaskiya ita ayan Qur'ani ba ta bin mutum ta lallabe shi. Wallahi Qur'ani ba zai lallabe ka ba. Haka ne? Qur'ani ba zai ga wai don kai wani ne ya lallabe ka ba. Kaga wannan magana? Ba za mu ga wai mutane ƴan uwan musulmai sun kaucewa abin da zai ja su bala'i kuma mu yi shiruwa. Wai don muna gudun kar a zage mu a social media. Ni dai na giya mana gaskiya. Daga tutar wata ƙasa a Najeriya kamar a ce an ɗaga tutar Rasha a yanzu, ba shi ba ne mafita. Shugaban ƙasar Rasha nan musulmi ne? Ba Yahude ne ko Kirista ne? Ba Yahude ne. Gashi Allah ya ce walan tarda ankal yahudu.
Ba Yahude walan Nasara da Kirista ba za su taɓa yadda da kai ba ya Rasulullah da al'ummanka hatta tattabi'a millatan, har sai ka bi tafarkinsu. An gane? In kunne ya ji, jiki ya tsira. Wallahi ba mafita ba ce. Idan za mu koma zuwa ga Allah, in za mu canza shugaban ƙasa sau 100 a Najeriya, idan ba mu canja halinmu ba, na rantse da Allah Najeriya ba ta canza ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما
Bi anfusihim. Kaji ko? Inna Allah, lalle Allah, la yughayyiru ma bi qaumin, baya canza wata al'umma wani halin da suke ciki na tsani ne ko me, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun fara canza kayunsu. Ni na san ta inda nake saba wa Allah, kai ka sani, shi ya sani, su sun sani, ita ta sani, wancan ya sani, wannan ya sani ko? Ka gyara, mu ɗaga hannu mu roƙi Allah mu gani in Allah bai kawo mana ɗauki ba. Muna gane wanda kyau? Amma idan wai haka za mu ci gaba da yi, wai mu ga mun shiga wani hali, mun ce za mu ɗauki doka a hannu ko za mu yi kaza kaza, mu ɗaga tutar ta ƙasa, wallahi sai mu ja kan fushin Allah. An gane? Sai mu ja kan fushin.
إذا أراد الله بقوم سوء فلا مرد له.
Kaji ko? Idan Allah ya nufi wata mutane da wani azaba ko mummunan abu, wallahi babu wanda ya sai mai da wani abu, babu ita, babu shi, sai ya samu al'umma. Mun gane ko? Sai ya same ta. To amma ai Allah yana son mu ne yake jarraba mu, haka ne? Sai mu shiga taita mu ko mu koma zuwa ga mu koma zuwa ga Allah. Amma dai gaskiyar magana har ga Allah, kada gwamnati ta ji mun faɗi haka da zata muna goyon bayan ta ne 100%, ko kaɗan, ko kaɗan, ko da ƙwayar zarra bana goyon bayan gwamnatin Najeriya kan wannan zalunci take, ko kaɗan. Ko kun sani, ko da ƙwayar zarra ma ni bai wannan gwamnati ba, ko da ƙwayar zarra ban yi ta ba. Sanda na ce duk wanda zai dongola wa Tinubu Allah ya naɗe ya tsara, faɗa ko ban faɗa ba? Na ce duk wanda zai dongola wa Tinubu Allah ya tsine wa shaiɗan, ko? Eh, ba Allah ya tsine masa ba. Na faɗa nan ko ban faɗa ba? Duk illar da Tinubu yake da shi sannan muka zayyano su a nan. Ina gama su a satin aka min sharri. Ina gaya muku a satin, saboda na taɓa wani sahabi ko irin Tinubu, don ka taɓa shi ko ka zage shi ko ka wani abu ma a ƙasar nan ma wani abu magana ne. Na rantse da Allah, kowa ya ji, ka yaɗa wannan karatun. Wallahi idan aka zo aka ajiye Tinubu ya karanta suratul Fatiha correctly, ka ji na rantse, a 2027 ina daga cikin wanda masa campaign. Ya karanta Fatiha daidai, an gane? Wallahi ka ajiye shi karanta maka Fatiha daidai da shi ta mataimakin nashi da ake cewa Kashin ko, su karanta maka Fatiha daidai, za mu musu campaign a 2027. Wallahi kana ga mutum alhamdu ma da ƙyar yake abu, alhamdu da ƙyar kamar an maɗe agwagwa, alhamdu ba ka iya faɗi. Wai irin waɗannan za a zo da mutane wai Muslim Muslim ticket. A ina kenan? A ina? An yaudari mutane wallahi tallahi. Kuma duk malamin da ya yaudari mutane ta wannan fiskan zai je Allah bayani da larabci. Mutanenka sun yadda da kai, sun aminta da kai, ka zo ka yaudare su wai Muslim Muslim ticket. Wannan yaudara ce, yaudara ce babba, wallahi yaudara ce babba. Yau da ma wani malami aka tsayar mana a Najeriya kamar Sheikh Bala Lau ko Sheikh Sani Yahaya Jingir, ko ba ka ba ne, ko Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wannan kan Islam Islam ticket ne ma, ko ba ka ba ne? Yawwa. Amma kawai ka zo ka mutum alhamdu bai iya faɗa, alhamdu ma fa zagin Allah ya alhamdu rushewa ta tabbata. Kana cewa wai ya zo ya asa shi a Muslim Muslim ticket. Akwai wani malami a ƙasar nan kun sani, an zo an yi ƙuri'a ma, iya ga cikin wanda suka bi shi su wuce mutum bakwai ba, sauran mutum 70 da nawa sun bi ɗaya ɓangaren ko saboda son zuciya. Duniya fa kenan. Shi yasa akwai wasu mutanen da Allah ya ba misalin su, malamai ne. Watul alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalaka minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhas. Ni dai ina addu'a Allah ya sauke na zama wallahi malamin siyasa.
Wallahi Allah ya sauke. Amma kuma za mu fito siyasa saboda malamai ba hana su ba. Ni shawarar da nake bayarwa, duk wani jahilin da ya sake fitowa ya tsaya a sanata ko reps, kar ku zaɓe shi. Wallahi kun dinka shiga wahala in dai shugabannin ku jahilai ne, mabiya makuɗaita, wahala ba za a fita a ciki ba. Sanatocin namu ne masu ilimi ko reps ko gwamnoni azzalumai ma. Ka san an ce ta wani ba a mugun sarki sai mugun bafade. Gwamnoni su ji tsoron Allah. Wani lokaci ana ba su haƙƙin mutane ba sa bayarwa, ba sa bayarwa. Idan an baka abinci ka raba, tirela ko nawa ne, na rantse in baka raba ba, a kiyama Allah zai sa a sa musu giya number one, suna ran jajajajajajja a kanka ka ika raba wa talakawa. Duk wani gwamna a Najeriya ji, in dai an ba shi abinci ya raba, bai raba ba, wallahi ko abincin zamanin corona ko na ne ka ɓoye su, wallahi buhu buhu za a ɗora maka a kansu. Kana bin mu kana gashi muna gudu muna yanga, me za mu yi da shi a ranar? Abincin da ka ɓoye ka ka raba, me za ka yi da shi? Ai kana jina, me za ka yi da shi? Ba abun da za ka yi da shi. Allah ya ji kan irin su na Umar. Su lokacin suka yi shugabanci, a bayan gari yake zuwa ya zanna a gindin bishiya ya yi bacci har da gorti. To dukiyar wa ya ci? In ba tsoro, duk wani wanda ya san sanata ne ko gwamna ko reps ya fito ya tafiyar kafa a garin Gombe, ya tafi shi ɗaya. To me yasa kake ɓuya? Har shugaban ƙasa ma fa wai escort, sai na Umar bai fi shugaban ƙasa ba? Wani fa sai na Umar daga garinsu ya taho zai yi tambaya ne, daga wajen gari ya yi sai na Umar, daga doki yake zungurin sai na Umar da kara kai tashi. Ina Amirul Mu'minin? Ya ce ni ne. Ya ƙara zana sai na Umar, ce ba na so rainin hankali. Mu je da kuma min shugaban ku. Sai na Umar ya shiga gaba, ya ga an je fada, ga ana girma sai na Umar. Na rantse da Allah sanadiyar musuluncinsa kenan. Ya ce wannan wani irin addini ne haka na adalci? In dare irin sai na Umar a shugabanci ba sa bacci, igiya yake ɗaurawa a kafar sai wurga ta windo. In talaka na damuwa zai ja ya saurare shi, in masara ya baka da shi a baka, in kuɗi ne baka da shi a baka, in miya ne baka da shi a baka, in ɗanka ne ba da shi da lafiya a baka kuɗin magani. Sai na Umar. Wani chairman in local government ne zaka zo ka same shi a ƙofar gidansa yana zanne akan kujera fara yana jiran damuwar talakawa? Chairman na local government ma a Najeriya na waye ne shi? To kaga ɗan renin hankali, wai sanata ya ce maka yunwa yake ji. Allah ya ɗora masa yunwa tunda ita yake roƙa. Yawwa. Mu dai wallahi ba mu yafe wa sanatocinmu da reps ɗinmu da muka wakilta suka je ba sa iya giya shugaban ƙasa gaskiya. Ba sa iya giya wa shugaban ƙasa mai gaskiya. Mu kuma Tinubu muna giya maka gaskiya, ba don muna adawa da kai ba. Na rantse da Allah a kiyama a ɗaure za ka zo. Adalcin da kai wa al'ummar Najeriya shine sun ce ka, Tinubu. Wallahi adalcin da kai wa Najeriya shine sun ce ka. Duk wanda yunwa ta kashe shi a Najeriya sai Tinubu ya wa Allah bayani da Yarbanci. Da me zai yi? Ba yi da Yarbanci ba wallahi ranar. Da Larabci zai yi. Ranar ko baya jin Larabci, Larabci zai Allah bayani. Ya Allah, ismi Tinubu, an gane ko? Min biladi a Lagos, an gane ko? Nahnu ru'usul Nigeria, duk sai ya yi bayani. Wallahi da Larabci zai yi wa Allah bayani. Me yasa shinkafa yayi tsada, talaka ya gagara siya? Ka duba fa, tun kafin a haife ni akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin shinkafa da wake, amma Tinubu san da ya raba su. Tsabar mugunta. Wallahi tallahi. Allah, Malam Usman, ka san wannan mutum ba shi da kyakkyawan zuciya? Shi yasa na sa gaya muku, I'm sorry to say, duk mutumin da ka gan shi da baƙin hali, in ka duba fiskarsa za ga ita ma mummunar fiska ce da shi. Allah, ka kula, duk mugayen mutane za a gan su munana a fiska ma. A cikin mugayen mutanen fa wanda aka ɗaura masa igiya, na rantsa Allah, in aka je irin American ko London, wallahi za a ta gwaggon biri ne. Wallahi tashe da shi za a yi, za a samu kuɗi. Mugaye a fiska, mugaye a zuciya. Ku rubuta ku ajiye. Ba kuna jira shi tallafi a da tallafin man fetur ba? Za a yi yaƙin duniya na uku kenan. Ku rubuta ku ajiye. Shi wanda ya ƙi dawo da shi ɗin, ko kun san cewa tallafin man fetur ɗin da daga farko ya fara hawa ya cire kuɗinsa ne? Tallafin man fetur ɗin wajensa yake dawa. Sannan crude oil ɗin da yake kaiwa waje Wata ƙasa yake kaiwa a tace a dawo da ita Najeriya a siyar, duk fa kuɗinsa ne. To ta ina kuka ganin zai tausaya muku? Tallafin man fetur yana hawa fa, ko sunansa bai kira ba, ya ce subsidy has gone, saboda kuɗin tallafin gaba ɗayansa man fetur account ɗinsa yake tafiya. In an cire crude oil ɗin, an je an tace, kuma ya dawo ya sayarwa Najeriya, kuma kuɗinsa ne. Ta ina kuka ganin wannan zai ji tausayin ku? Kuna jiran sa jiya yayi bayani ko? Ai ya muku. Yayi cikin abin da kuke buƙata, wanne yayi? Ko ɗaya bai yi ba. Babu tausayi ne a cikin zuciyarsu gaba ɗaya. Yanzu kan ai a talakawan Najeriya sun waye ko? An farka. Allah ya kai mu zaɓe gaba. Jahili ya fito, sai mun ajiye ka karanta mana ƙawa'idi da alali. Cika cikin tsayawa a shugabanci a Najeriya sai ka karanta alali, ka fassara suratul Fatiha, qul huwa, falaki, nasi da tasiri bakwai, sannan sai a zaɓe ka. Waye kake ga zai fito ci? Banda jahilan shugabanni mai muka tara a Najeriya, jahilai, jahilan shugabanni. Bayan jahilci ga mugunta, ga baƙin hali. Duk wani sako da ka sani don su samu kuɗi za su yi, ba ruwansu ba ne. Su kashe jariri a yanka shi a zuba musu jini don su zama shugaba za su yi. Bari in gutsura muku wani abu guda ɗaya kafin mu ci gaba tafsiri nan, ayi haƙuri. Ina Makka, mahaifiya a matata akwai babanta da ya rasu, yar Kebbi ce. Na ce mata da je ta'aziyya, ta ɗauki addasta, na biya musu kuɗin mota suka tafi. Suna zuwa Zamfara, sai ga wata mata da 'ya'yanta guda biyu an kai kuɗin fansa a wajen 'yan bandits an karɓo ta. Don Allah ku saurara ku ji wani abun. Wallahi wannan abun kaɗai in bai isa har Allah ya hana Najeriya zaman lafiya ba, Allah ya tsine mu. Wannan abun da 'yan bandits suke wa jama'a jeji shi kaɗai wallahi ya isa fushin Allah ya hana Najeriya zaman lafiya. Saboda shugabanni sun san ana abun, kuma da haɗin bakin su ake yi, kuma sun san dalilin da yasa ake yi. Allah ya ji kan Sheikh Abacha, Sheikh Akar Makalla Ustaz Hafiz Sani Abacha ya ce duk wani abin da ya faru a Najeriya ya wuce awa 24 da sa hannun gwamnati a ciki. In ka ga abun ba a lafar da shi ba, akwai sa hannun gwamnati a ciki. Wallahi mata ta ce mutanen nan tun da take a duniya ba taɓa jin irin warin da suke yi ba. Shi ba warin kashi ba, shi ba warin kwata ba, shi ba warin jini ba. Matata ta zauna da su tana tambayan su irin halin suke ci, ta ce wallahi a wuni ɗa yaro kama ka yayan tafi matan in sun buƙaci ruwa marfin faro ake zubawa haka a musu tsawa a ce buɗe bakin ku, su buɗe a zuba musu a wuni ɗaya sau ɗaya kenan. Taliya ƙulli ɗaya, taliya wanda kuka karɓa ɗin nan, an gane ba kun karɓa taliya ba? To ka je ga inda ake cin taliya da mutunci. Haji Usman, ledan taliya ɗaya aka dafa ta, ledan taliya ɗaya ana ɗiban loma ɗaya ne ake ba wa mutane, sai ledan taliyan ta ƙare. Loma ɗaya a wuni ake ba su. Ba ka jin labarin wanda suke cikin 'yan bandits ɗin wani azaba ake ba su. Ta ce matar ta ce wallahi tana gewa matata ta ce wallahi gara a kulle su a ɗaki su wuni ba a ba su ci ba akan su ga 'yan bandits sun shigo wajensu. Don in suka shigo daga mai katako duka ko ta ina. Ta ce wallahi kullum akalla sai an sumar da mutum sama da 20 an ga sun daina motsi ake daina duka. Kullum yadda san kai sallan farilla, to wannan dukan kullum sai an yi shi. Matar kwananta 67 da 'ya'yanta a cikin wannan ɗaki. Ta ce na farko kayan da ka je da shi ba maganar canzawa ba wanka. Idan kana jin bayan gari, in kai da ka tsuguna kai bayan gari a ɗakin da aka kulle ku, sanadiyan kai ɗaya za a iya wa kowa bulala 30 a ɗakin. Sai dai kai kashin a jikin ka share jikin. A jikinka za ka sha, kana yin kashin kana sharewa a jikinka da suturanka, kuma suturan nan ka duba ba canzawa. Ɗakin to kana iya azumin wanne irin wari ɗakin nan zai yi. Ɗaki ne wanda bai wuce masallacin nan ba sama da mutum 100. Ta ce ba a kwanciya, ba a zama malam. Kuma wata ta ce za a fito da su waje a watsa musu ruwa, a dinka dukansu, a dinka dukansu ko ta ina. Kuma ba kai sai kai addu'a. Ta ce wallahi a gabanta wata budurwa ta ɗaga hannu ta ce ya Allah ka fidda mu akan wannan zaluncin. Ta ce da gindin bindiga aka fasa kanta. A gabanta matan tana ba wa mata ta labari. To wannan fa kaɗan kenan wanda ta faɗa. Shi yake faruwa da ƴan uwanmu da ake kama ake shiga da su jeji. Ta ce ka bar maganan fyaɗe ko zina.
Ta ce kuma kullum sai sun ga jirgi ya zo ya kawo abinci, ya kawo makamai, ya sauke. A ce ba san inda waɗannan suke ba. Ta ce kuma anguwa ne da gidaje, akalla girmansa ya fi Pantami ko kace Yaro Ganana, ya fi shi girma, da ɗakuna da komi, ba abin da ba su da shi a jeji. Da mijinta da ita da 'ya'yanta biyu, damun za su je aure ne Sokoto, aka kama su. Ta ce mijinta ka yanzu da aka fanshe su ma yana asibiti, in ma ya rayu in ma ya mutu. Wahala kawai. Taliya fa loma ɗaya ake ba mutum a wuni, taliya loma ɗaya. Ruwa in ka buƙata sai da zuba maka a goran faro marfin a baka kasha. Abin da ke faruwa da yawanmu da ake kama su ake shiga da su jeji kenan. Akan mutum ɗaya a cikin su ko mace ɗaya da wanda Allah yake so aka mata azaban, ya isa Allah ya azabtar da mutanen Najeriya gaba ɗayanta. A Najeriya ne wannan abu yake faruwa, in ban da renin hankali kuma wai kwanakin baya ma wai har Najeriya ta cakai za ta yaƙi da wata ƙasa. A gidan uban wa za ta yaƙi? A hakan? Ko ba haka ne za ta yi faɗa da Nijar kwanaki? Kuma cikin wannan abun da ya faru, Allah ya fallasa mana Najeriya. Ka duba makaman da ake fito da su yanzu don saboda tsare me. Ga wani tsinannen ɗan sanda ma a Kano nan sai kashe mutane ke washe musulmi, wai yana tsarewa. Da soja da ɗan sanda da duk wani post, wannan faɗan da ake yi ɗin fa a kansu ake yi ma, har da su ake kwato wannan, ake so a kwato haƙƙin nan. Haka ne ko ba haka ne? Amma kana soja musulmi, wani arne ya baka comment ya ce ka harbi ɗan uwanka musulmi, wallahi kana kashe shi ka je ka lahira sai kawai Allah bayani da larabci me yasa ka kashe shi, bi ayi dhanbin qutilat. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ba a biyayya ga halitta wajen saba wa mahalicci. Ba zai taɓa ba wa comment ya ce ka harbi ɗan uwansa arne ba yi. Haka ne? Mu shiga taitayin mu, ba wai an shiga post ɗin nan don ku je ku dinga kashe mana ƴan uwa musulmai ba ne. Ka duba wani ɗan sanda aka nuna a Kano ba, gudu yake na bin ƴaƴan musulmai yana harbe su. Sai ka ce wani jihadi yake yi, wallahi zai bayani da larabci. Nawa ne salarin soja? Nawa ne salarin ɗan sanda? Har yanzu ɗan sanda ya daina cin hanci ne a Najeriya? Saboda salarin su bai ishe shi ba. Yau aka ɗauki ɗan sanda aiki, yau za a bashi ₦100,000 salarin sa? A zamanin da muke nan, matar ka ɗaya, ɗan ka ɗaya, 100,000 zai ishe ka a wata ne? Ba zai ishe ka ba. Duk da cikin zanga-zanga za a ga wasu sojoji ba ruwansu da civilian, ba sa zaluntar su, an haɗu ana yin abun tare, amma wasu zuciyarsu ba kyau. Za a je lahira ne, wallahi za a je lahira, na rantse da Allah. Yanzu wannan da yake wannan abun yaƙi ya saurari mutane ma ko yi magana a samu relief, ba zai fi ƙara shekarun da yake da shi ba. Shi Tinubu zai ƙara shekarun da yake da shi ne? Ba zai ƙara ba. Allah ya kawo shi campaign 2027. Kai, insha Allah gwamnatin Tinubu ba ta yi shekara 2 ba. In ma Allah ya kashe shi ya mutu, in ma ɗayan biyu dai. In Allah da wannan zaluncin ba zai ɗaure ba, ba zai ci gaba tafiya ba, wallahi ba zai ci gaba tafiya ba. Ni shekararsa 7 ne yanzu a mulkin ko nawa ne? Shekararsa 1 ne wannan?
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.